Kambun baka wani bi yakan ɗai daga cikin sabubban da ke sanya ma yaro kuka, ke hana ma yaro kwana cikin dare, abinda ake kira al'ain, kambun baka idan ya samu yaro. Saboda hadisin Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Ista'idu billahi min al'ain, fa inna al'aina haqqun." Ku nemi kariyar Allah da tsarin Allah dangane da kambun baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi wannan kambun bakan gaskiya ne. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayanku ya ga abin da ya birge shi ga jikin ɗan uwansa, ko ga kayansa, ko ga suturarsa, ko ga ɗaya daga cikin wasu abubuwan da yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Falyubarriku", mutum ya sanya albarka ciki, ya ce: "Masha Allahu barakallah." Kuma so da yawa iyaye suke sabbaba ma kansu 'ya'yan suke samun kambun baka, musamman mata. Yaro ne ƙarami, Allah maɗaukin sarki ya arzita ki ko ya arzita ka, sai mu yi ta ɗaukar waɗannan 'ya'yan namu fotunan su muna ɗorawa bisa WhatsApp, bisa status, ko mu yi ta miƙa su, mu yi ta bayyana wani abu nasu na jikinsu, muna ganin kamar mun yi abin birgewa. Shi kuma wannan abin yana da illa. Wani bakinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan kambun bakan halitta ce daga Allah. Allah na halitta wasu bayinsa da wannan abin da ake kira kambun baka. Ko yaro kinka ba wata ta ga ɗanki ta ce wane akwai kaza gare shi, wance Allah ya ba yaron ki kaza, ce ta ce masha Allahu barakallah. In ba ta ce ba, tilasta ta ta ce. Saboda Annabi ya ce in ka faɗi wannan kalma, Allah zai karewa ko da mutum na da wannan abu da ake kira baki, ba zai samu yaron ka ba. Kai wance Allah ya ba ɗanki kyau, ce masha Allahu ba ban bari ki tashi sai kya ce masha Allahu barakallah. Kuma mu guji hauda hotunan 'ya'yanmu ƙanana saman statue na WhatsApp. Wannan galibi kake samun su daga mata. Sai ki sa ɗanki cikin halaka. Allah ya jarabci wannan mutunan saboda wannan maganar da ya faɗi. Allah ya jarabci wannan yaro da cuta. Kuma idan yaro aka ga yana da wannan alama, yana kuka cikin dare, akwai abin da za mu rinka karanta ma yaranmu. Shine muna iya mu kama kansu, mu rinka karanta musu addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu a rinka yi ma yara: "A'udhu bi kalimatillahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma." Ki karanta ma ɗanki ko ka karanta ma ɗanka so uku, ka shafa mishi ga jikin shi. "A'udhu bi kalimatillahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma." Insha Allah yaro ko da yana da kambun baka, Allah zai kare shi. Kuma mu rinka karanta musu Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, muna shafawa ga jikin yaran namu. Mu rinka cewa masha Allah, shine da Hausa ake cewa tubarkalla. In an ga wani abu sai a ce tubarkalla, ma'anarsa barakallah, shine barakallah. Bahaushe sai maida shi tubarkalla. To a rinka yin, in Allah ya sa kaga wani abu da birge ka ga jikin wani, ko ga abun hawansa, ko ga wani abu nasa, ce masha Allahu barakallah. Kai hatta mutuwa ma mutum na iya ya rasa ransa. Kaga wani abu ga cikin dan uwanka, ka neman mishi albarka wajen Allah ba, ka ce Allah ya bawa na kaza, nan take yana iya ya mutu. Halitta ce da Allah madaukin sarki yake halittar wasu bayansa da shi, ba abin da ake kira maita ba. Maita daban, tsahi ne shi wannan, kambun baka shi kuma daban yake.